Yanzu duniya gaba ɗaya kakaf, zinari da azurfa an ajiye su a gefe, sun zama kayan kwalliyan mata ko safe haven. In ana samun kasadi tijara, kasadi iktisadi, mutane sai su ce bari mu sauri mu sai gwal don mu tsare kimar kuɗin mu, kamar yadda ake da dala yanzu ba amfani da su wurin abin nan. To me hukuncin kuɗin nan na zamani? Malamai suka ce hiya urud tijara, urud at-tijara, fa idza tudar, in ana juya su, dakhala fihi zakka, zakan ta shiga dan juyawa. In ka zo sai ka kiyasta shi kamar kana da atamfa ko kana da wani abu dai wanda yake na fatauci, capital ɗinka ka cire, nan ne zakka ta fito. Amma riba fa, riba ba ta shiga ciki. Sannan kuma me? To ku duba su turawan mana da suke yin wannan abun nan da bankin nan da interest nan da suke yin nan, ya ƙarfafa economy su ko bai ƙarfafa ba? In ba dan ya ƙarfafa economy su ba, ya kai ga bature zai ce muna gashi can kuna kashe Kirista, kuma wanda ya sake taɓa Kirista a ƙasar nan da mu da shi. Don suna da me? Suna da economic power. Ani babu wani musulmi a duniya ko ƙasashen da suke da kuɗi ba za su san cewa economic power na turawa ya fi na ƙasashen musulmi. In ka je kudu, Lagos, Ibadan, Oyo, Port Harcourt, economic power ɗinsu ya fi na me? Da zo muke maganan airlines. In ka ji jirgin sama ya taso daga ko Benin zai tafi Lagos, aka ce cike so uku cike. Ya taso Lagos zai je kaza, cike. Yau ka je Kaduna Airport, kwanan nan muka je, jirgi ɗaya ne muka gani ranar ya tashi, muka je muka dawo, jirgi ɗaya tak. A cikin kunan wata ɗaya banda liman, wata ɗaya da ya wuce, wa ya shiga jirgin sama? To mutanen nan suna mu'amala da interest, kuma Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Duk inda riba take, Allah na cire mata albarka, ba a samun dar, ba a samu. Lokacin da tura ke amfani da zinari, gold, ai cikin mahqal baraka na zinari da gold, shi sa aka ce a bari amfani da shi a economy. Sun gane an expanding economy da ake so ka expanding kamar bulan-bulan, to ba shi ba zinari ba zufa, ba abin da ke tauye expanding na iktisad kamar zinari da azurfa. Shine suka yi watsi da shi. Ashe kun ga Allah ya yi gaskiya, tuntun yake gaya mana ku bar zinari da azurfan nan, inda kuɗi kake so ba zai kawo muku bunƙasan arzikin ƙasa ba, mu gane ba. Sai yanzu gashi nan tura sun bar shi. Abun mu'jiza kuma sai zama mana mu musiba, ya zama mana Boko Haram, ya zama mana soja haram, ya zama mana banki haram, ya zama mana komai haram. Shine kai muka iya cikin talauci. To gashi na yanzu sun nufo mu kuma makiyan Allah, makiyan manzon Allah, makiyan musulunci. Ba wani abu ba ne, duk inda musulmi tun 9/11, tun 9/11 suka ce duk inda musulmi suke da yawa gangami sai mun shuka fitina tsakaninsu. Sun faɗa gashi nan Pentagon, wani bature ma zo ce sun ce za su shiga Syria, za su shiga ƙasashe biyar na musulunci sai sun hargitsa su. Bature yana faɗa, general. Kai yau an lissafa garuruwa biyar manya-manya na musulunci, kana jin ba Najeriya cikinta? Shi yasa Boko Haram ɗin nan su ne makiyayan nan ma su ne 100%. Bari gaya muku na makiyayan nan, shanunsu aka bi aka dinga sacewa, cattle rustling. Kun tuna ana ta satan shanu ko ba ku ji ba? Sace musu shanu aka yi kakaf. Sannan kuma aka bi su aka dinga kashewa da sunan an zo kashe barayin shanu. Shikenan aka hargitsa mana su, muka rasa kansu.
Amma in ba haka ba, shekara nawa ake tauri zane da su? Shekara nawa? Wannan maganan ma wai ba a so a ji, ba a so a ji. To yanzu sun ce muna kashe Kirista, kuma Amerika ta ce ba za ta naɗe hannu ta ga ana kashe Kirista a Najeriya ba ta yi shiru, za ta ɗauki mataki. Ko wannan mataki na soja ne, ba wani ba. Yadda suke yi, ba sai ya zo ya kashe bature ba, zai ɗauki makamai ne ya yi militia, mu dinga mai kashe juna, mun kare kashe juna, su zo su kwashe ma'adinai. An ce wayannan criminality ne, ba wanda zai kashe Kirista wai dan shi Kirista ne, ko ne kashe musulmi dan shi musulmi ne. Ina imani mu ya kai haka? So kuma abin da ke sake ba su, siyasar Najeriya sun ga tana canja launi. Hakika bata zo yadda ake tsammani ba, amma kuma suna tsoro in abin nan ya ci gaba, domin duk 'yan siyasan arewa su sun hankalin su ya karkata. Ba rubutawa aka yi ba cewa kudu su yi mulki shekara 8, arewa su yi 8, kama kama ko karɓa karɓa, takwas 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 takwas. Saboda haka har opposition su ma sun ce wannan karon ba za mu saka 'yan takara ba daga arewa, daga kudu za mu sa. Domin lakan mu tare mun fi su yawa fiye da yadda kake tsammani, da inda ana yin zaɓe na gaske ma dindindin kawai shugabanci daga wurinmu yake dindindin, kamar yadda Malaysia yake. Malay sun fi Hindus, sun fi Chinese yawa, har ma an rubuta constitution ba ka iya zama shugaban Malaysia sai kai dan Malay ne. Yanzu ai kuna da yawa kuma ku sake political power. To a shahide sun tsoratar da mu, sai suka ga to in ya koma kudun kuma, ashe a kudu kuma akwai musulmai, a kudu ma akwai me musulmi. Saboda haka in har musulmi ya mulki daga kudu shekara 8 nasu ya ƙare, in ya dawo arewa waye zai kuma? Ha, shikenan, karɓa karɓa, kama kama, musulmi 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 musulmi, an dawo dai maganan muslim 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 muslim. To ko shi za a tsorata gwamnati, kuna kashe Kirista, za a ce a ba ma yi, muna makarkata, a to me kuke so? A ba mu wannan, a ba mu wannan, mu ba su makamai don su nuna ai shi yasa kuma sun fi mora fa wannan zamanin da ake, sun fi mora tsitsinan da suka yi, sun fi mora. Wannan Turawa ne ba su son wannan Nigeria to be a Muslim country. Ya kama siyasa ne muna ci maganar business. Saboda haka komai mutarabit, komai ɗinke yake, komai da kuka sani ɗinke yake. Allah shirya da mu.
Wannan Abu Zarr ɗin nan da ya aika a karɓo mashi
Fulus.
To ko su ne malam ya fassara su a cikin suratul abin ya maida su auraqul bunuk?
Ai fulus duk wani kuɗi wanda ba zinari ba, ba azurfa ba, na ƙadayin, to fulus ne. Ko takarda ne, ko fata ne, ko ƙarfe ne, shine fulus. Don wani shi kuma sai ka ji ya ce, a to ai fulus babu shi lokacin sahabbai. Ba ga mishi karanta wannan hadisi, Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, yana cin tafsir Ibn Kathir ma. An san fulus tuntuni. Al-muflis, man al-muflis minkum man laysa lahu dirham wala mata'a ko? Ai su da in kana da fulus kai talaka ne. Allah shirya da mu.
Auraqul bunuk din daban suke, ba wa'ancan ba ne.
A'a, awraqul bunuk Shine takardar sanad, sak, shine sak. Shi ma sak akwai shi a musulunci, akwai sak. Shine takardar da take nuna dukiya tana hannu, kamar cek take. Ai wannan kuɗi da muke da shi cek ne, ko bond. Yanzu kuma ma ya fita daga auraqal bunuk, ya koma electroniyatul bunuk, e-money. Kuɗi ne yanzu in kai ma wani transfer, ba lantarki ba ne kawai. To in babu batiri a telefon ɗinka, za ka iya transfer? Ashe lantarkin nan da ka tara shi ne ka tura mai lantarki ya koma. Saboda haka in fikihu ya cije maka, ka kalli maƙiyanku. Wallazina kafaru ba'duhum illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ku duba maƙiyanku, shine ya kawo mana magana. Kudu sun fi mu kuɗi, suna amfani ba wannan maganan banki bai dame su ba, suna ta business ɗinsu. Noma, kun ga yanzu suna so za su kama, za su wuce mu noma. Kiwon dabbobi ma fa nan gaba duk za su wuce mu, don suna da kuɗi. To ya har yanzu muna musu, muna musu, maimakon mu yi ƙoƙarin mu yi namu bankin da zai riƙe muna economy. Mu musu takalmin annabi, musu gashin annabi, musu menene kome. Wannan mutane wannan. Allah shiga da amin amin.
Kuma kala to kamar yadda aka hana shi sayyid ya sai da hidima na mudabbari nashi.
Eh, khidma, eh.
To nan shi sayyid yana da dama ya ba da shi wannan hidima kyauta.
Wai ma yi ma
Wani kyautan wannan hidima.
Eh, zai iya, amma ba wai ya bashi ba abadan ko zai iya sayar da shi. Qala wa qala Malik fil abd, wannan bawa yakunu bainar rajulaini, tsakanin mazaje biyu ke da bawa ɗaya. Fa yudabbiru ahaduhuma hissatahu. Ɗaya daga cikin wannan mazajen da suke musharaka da wani a bawan nan sai ya ce, to ni rabi na, rabona daga cikin wannan bawa na ba da shi mudabbar, wato bayan mutuwar shi ya zama ɗa, wannan ɓangaren ya zama ɗa. Innahuma yataqawamanihi. To abin da za a yi, a ji a kimanta wannan bawan nan, a san kimar shi, yataqawamanihi. Fa in ishtarahu alladhi dabbarahu, in shi wannan da ya ce nawa ɓangare na dabbara shi.